Biyu suka aiko mana da result na cewa wa'annan waɗanda aka ɗauka sample ɗinsu, an samu mutum biyu result ɗinsu was positive. Muka ce to su zo su ɗauke su su killace. Suka ce to a yi haƙuri saboda Katsina isolation center ɗinsu saura gado ɗaya, ba masu inda su ajiye su, mu ba su wuri a cikin gidan sarki da Allah su killace yaran nan kafin su gama gyara sabon wurin da suke buɗewa inda su yi isolation wa'annan yaran. Kuma haka aka yi, muka zo da su. Mai martaba sarki to a duba duk inda suke so a ba su. Aka duba wani gida, suka ce yayi, muka suka ce nan yayi, inda dawaki suke ba mai shiga wurin. Wani gida ne aka ware aka saka musu wa'annan yaran guda biyu. Ni da kai nake tambayar likitan, ce doctor, na ce wannan baiwa Allah ba ta yi mu'amala da wancan likitan da ya rasu ba, sannan wa'anda suka yi mu'amala da shi an yi testing ɗinsu, result ɗinsu was negative, kuma ita ba ta fita. So na yi mamakin yadda aka yi aka ce wa'annan yaran an same su da ciwo. Sannan kuma abin da nake son ka tabbatar maka da likita, ita kanta mahaifiyata ta rasu, akwai Hajiya Hafsatu, ita ke kula da ita kullum, ita ke kwana da ita, ita ke bata abinci ta ci, ita ke mata komai. An yi mata test, result ɗinta was negative. Akwai yarinya Ummi wadda kullum tana tare da mamana, kullum tana tare da ita, an mata test, result ɗinta was negative. Da kuma waɗanda suka yi kusanci da ita sosai mata, duka result ɗinsu was negative. Har waɗanda suka yi mata wanka da wanda suka wankan gawa da sauransu, duka result ɗinsu was negative. To akwai wanda suke tare kullum kullum, result ɗinsu duka gaba ɗaya musu test was negative. Sun ce to shi yanzu kamar wannan yaron, kaga namiji ne, saurayi ne, shi ba ma yanda za a yi je taɓa jikin mahaifiyata. Kaga ita mace ce, shi namiji ne kuma saurayi ne, ba ma zai je kusa da ita ba. Duk abin da suke tsakanin su, yaro ne na gida, amma bakin shi daga nesa ya magana, ba zai zo jikin mahaifiyata ba ko ya kama jikinta ko ya taɓa ta. Amma shi an same shi da positive. Sai likita ya ce man gaskiya to wannan ya nuna mana, da kanshi likitan ya ce ya nuna cewa wannan baiwa Allah ba wannan ciwon ne kashe ta ba. Saboda haka waɗannan yaran ta iya yiwuwa daga waje suka je suka yi contacting wannan cutar, tsakaninsu suke da ita tsakaninsu, amma duk waɗanda suke kusa da mahaifiyata sosai ba su da wannan ciwon. To saboda haka a nan wajen babu dalilin da zai sa a ce mai martaba sarki ya hana a ɗauka sample ɗin wani ko a auna wani. Saboda haka mun ba su duk haɗin kan da za a ba da, an ɗauka samples an auna. Suna alakanta rasuwa da aka yi a Daura ta kusan mutum huɗu da nan gidan. Yaron Daura ya rasu. Yaron Daura, su je su tambayi iyalin shi, gwamnati ta bincike, tambayi iyalin shi. Rabon da yari ya zo gidan sarkin Daura yau ni na kai shekara 2 rabon da in gan shi. Yaro ba shi da lafiya. Akwai wani malami da yake wa'azi, wani Umaru Sanda, an ce ya rasu, ana tunanin kama da alaƙa nan gidan. Wannan malamin ko gidan sarki bai shigowa. Akwai Madauci wanda ya rasu, ana tunanin yana da alaƙa na gidan. Madauci yana da sarauta a kan shi ta sarki, amma Madauci bai da lafiya, su je su tambayi iyalin shi. Madauci bai zuwa gidan sarki, bai da lafiya. Rabon da muga Madauci mun fi shekara 1 ba ma ganin shi, yana gida a kwance. Akwai wanda ya rasu, Tasi'u Kaura, shine mutum da shi ma ranar zaman makoki kaɗai na gan shi, ya zo zaman makoki, shi ma ya sa face mask da kwakwan da komai, ya zo wurin ya zama makokin shi, ita zai shi ya gama ya kwatan. Daga lokacin bai ƙara zuwa gidan sarki ba. Saboda haka wa'annan rashe-rashe da ake yi ake alakanta su da nan gidan, mutane ba su yi mana adalci ba. Daga lokacin da Dr. Aliyu ya rasu yau tsawon wata ɗaya, mutanen da suke cikin gidan sarki, kamar mai martaba sarki shekarar shi kusan 90, da mutanen da suke cikin gidan sarki da mu ɗin nan gaba ɗayan mu, ya kamata a ce yanzu muna asibiti ko kuma muna lahira. Sannan daga lokacin da mahaifiyata ta rasu yau sati 2 da rasuwar mahaifiyata, kaga idan ma wannan ciwon shine ya kashe mahaifiyata, ba ranar da ya kama ta a ranar ya kashe ta ba, watakila ta yi sati 2 ko sati 1 da ciwon a jikinta, wanda in ka ƙara sati 2 ta na rasuwa, kusan sati 3 ko wata 1 yanzu kenan. Ya kamata daga lokacin a ce gawawwakin daga gidan sarki ake fidda su, ba a duk mutanen da ke wajen gari suna rasuwa wanda ba su gidan sarki suke ba. Mutanen da ke cikin gidan sarki dukan mu muna cikin ƙoshin lafiya, lafiyar mu kalau. Wannan ciwo na zamani gaskiya ne, ko muna kira ga al'umma su ba da haɗin kai, su fahimci cewa annoba Allah yana saukar da ita ne ga al'ummar shi don yi musu wa'azi akan suna aikata wani abu wanda ba daidai ba. Saboda haka Allah yana saukar da annoba dan ta zama wa'azi gare mu, mutuwa mu koma ga Allah mu istighfari, sai Allah ya yi mana. Saboda haka idan Allah ya saukar da ciwo ko annoba sai ka ƙaryata wannan ciwon, to babu shakka ka ƙaryata maganar da ka ƙaryata hukuncin da Allah yake nan, wanda kuskure ne a addini. Saboda haka annoba gaskiya ce, wannan ciwo gaskiya ne, muna fatan Allah ya yaye. Idan wannan ciwo yana jikinmu, Allah ka yaye mana. Idan ba mu da shi, Allah ka tsare mu da kamuwa da shi. Amma magana da ake ta yi ta sarki ya hana a ɗauka sample ɗin wani ko wani abu, wannan magana ba gaskiya ba ce ba.
Duk wanda ke gidan sarki, ko yau NCDC sun zo gidan nan za su ɗauka sample. Sarki ya ce ku zo ku fara ɗaukar nawa, sannan ku zagaya ku ɗauki na duka iyalina. Abin da suka yi kenan, sun ɗauka sample ɗin sarki, sun ɗauka sample ɗinmu, sun ɗauka sample ɗin duk wanda ke iyalin mai martaba sarki. To amma ana zagayawa suna faɗin maganganu waɗanda bai kamata ba, wanda su kawo rudani a tsakanin al'umma. To duk wanda ke irin wannan abu ya sani cewa Allah baya barin zalunci, kuma dukkan abin da ka shuka shi zaka girba. In ka shuka alkhairi zaka girbe shi, in ka shuka sharri shi zaka girba. Tsakaninmu da gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha akwai kyakkyawar fahimta, akwai biyayya tsakaninmu da su, kuma wannan abubuwa da gwamnati suke yi soyayya ce gare mu. Duk mutumin da aka zo aka ce yau baka da lafiya, an zo a ɗauke ka a auna ka, a ga me ke damun ka, a baka magani, babu soyayya da tafi wannan. Kuma muna godiya ƙwarai da gaske, don duk lokacin da aka ce wannan ciwo, idan aka ce a yau akwai inda ake private hospital inda ake zuwa ake biyan kuɗi ka je a auna ka, wallahi dukkan mu za mu kai kanmu a auna mu, a duba lafiyar mu. In kana lafiya kalau, hankalinka ya kwanta, ka ci abinci hankalin kwance. In baka da lafiya, a baka magani ka sha, ba wani abu ba ne ba. Baka iya dora maka kanka ciwo, baka iya yi maka kanka ciwo. Allah shi ke da komai, kuma duk inda kake, duk inda kake, Allah zai dora maka, zai dora maka. Baka da dabara, baka iya ma Allah dabara. Duk inda kake, Allah zai dora maka, zai dora maka. Saboda haka ina kira ga al'umma da mu ci gaba da ba gwamnati goyon baya, musamman akan sha'anin zama da ake so kowa zauna a gida, da idan an samu suspected cases ana so a ɗauki awo, mutane su gane cewa wannan ciwon ba mutuwa ba ne ba. Idan an zo an ɗauki sample ɗinka an auna ka, idan kana da wannan ciwon an taimake ka, za a maka magani tun daga lokacin da ciwon bai ci ƙarfin jikinka ba. Idan baka da wannan ciwon, an ɗauka samples ɗinka an gaya maka, hankalinka zai kwanta, za ka kiyaye. Saboda haka gwamnati tana iyakacin ƙoƙarinta. Muna kira ga al'umma a cigaba.